أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين. Alhamdulillah, yau muna kwana 17 a watan Zulhajji 1447 hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda ya yi daidai kwana 3 a watan Jun 2025 miladiya na Annabi Isa alaihi salam. Alhamdulillah, a gurguje muna tare da Maulana Dr. Ali Shatima, Hujjatul Islam, wanda zai yi mana bayani a kai na aƙidanmu ta al'ashariya. Insha Allah zai mana bayani cikakke da asalinta da kuma tushensa inda ta fara. Insha Allah bayani ne mai amfani ƙwarai, kuma ko da jalsa zai zama biyu uku, insha Allah zai fara mana, wanda zai mana bayani a kansa insha Allah. Allah ya ƙara wa Maulana lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Alhamdulillah, mun gode wa Allah madaukakin sarki da ya bamu wannan dama mai albarka. Dama ce wadda za mu faɗakar da 'yan uwanmu na nesa da na kusa akan abubuwan da suka shafi addininmu, musamman aƙidarmu ta Ash'ariyya da kuma mazhabanmu ta Malikiya da kuma ɗariƙarmu ta Tijjaniya. Domin addini dama ta ginu ne akan faɗakarwa. Farkon abin da aka gina addini da shi shine hanya ta faɗakarwa. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. To kuma babban abin da ya dace a kira mutane zuwa su fahimce shi shine aƙida. Kamar yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a lokacin da ya aiko Mu'az ibn Jabal zuwa Yaman yake ce masa: "Innaka taqdamu ala qaumin ahli kitabin, liyakun awwalu ma tad'uhum ilayhi shahadatu an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fa idha arafu dhalika fa akhbirhum anna Allah iftarada alaihim khamsa salawatin fil yawmi wal layla. Fa idha fa'alu dhalika fa akhbirhum أن الله قد افترض عليهم زكاة تؤخذ من أموال أغنيائهم فترد على فقرائهم، وإياك وكرائم أموالهم." To, na farko dai babban abin da ya bashi umarni ya kira su zuwa gare shi shine tauhidi. Shine su san kaɗaitan Allah wurin bauta da kuma haƙƙoƙi da ya wajaba da kuma ya zama ja'izi da kuma ya zama mustahili game da Allah maɗaukakin sarki. Da kuma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam abubuwan da suka wajaba gare shi, da kuma abubuwan da ya zamanto ja'izi a gare shi, da kuma abubuwan da suka kasance mustahili ne a gare shi. Sai sauran kuma bayan sun san da hakan, ya ce ka sanar musu sallah lokaci biyar. To in kuma sun yi sallan, sai ka sanar musu yadda za a fitar da zakka a cikin dukiyoyinsu. In kuma sun san hakan, sai kuma ka tabbatar baka cuci ɗaya daga cikinsu ba, domin addu'an wanda aka zalunta babu hijabi tsakanin wannan addu'a da Allah maɗaukakin sarki. To, farkon abin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ba wa Mu'adh ibn Jabal umarni ya kira mutane Yaman zuwa gare shi shine tauhidi, kamar yadda hadisi. To, tauhidi mu a matafiyarmu ta tauhidi matafiya ce ta Abu Musa al-Ash'ari. Abu Musa al-Ash'ari shi waye ne? Shi jika ne na sahabi. Sunansa Aliyu ibn Ismail, ɗan Ishaq, ɗan Salim, ɗan Ismail, ɗan Abdullahi, ɗan Musa, ɗan Bilal, ɗan Abi Burda, ɗan Abi Musa, wanda aka fi saninsa da Abu Musa al-Ash'ari. Asalin sunansa Abdullahi ibn Qais. Sahabi ne na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kuma daga Yaman yake.
Kuma ƙabilarsa daga Ash'ar yake, kuma ya jinginu zuwa ga Alhimyar, ya yi zama a ƙasan Basara. Haka Ibn Asakir ya karanta mana shi a cikin Tarihu Dimashq. To, shi kakansa Abu Musa al-Ash'ari ya musulunta ne a Makka, ya tabbata yana da suhuba. A lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da ayan da take cewa, "Ya ayyuhal ladhina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa yati Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu adhillatin 'alal mu'minina a'izzatin 'alal kafirina yujahiduna fi sabilillahi wa la yakhafuna lawmata la'im." Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Abu Musa al-Ash'ari, ya ce wa sahabbansa a lokacin shi yana Khaibar, yake ce wa sahabbansa, "Yaqdumu alaikum gadan qaumun min ahli al-Yaman, hum araqqu quluban lil Islam minkum." Akwai wasu mutane daga Yaman za su zo gare ku, su suna da ƙarin imani akan imaninku. Wannan hadisin al-Imam Ahmad ibn Hanbal ya nakalce shi, ya rawaice shi a cikin musnadinsa. Haka Ibn Asakir ya rawaice shi a cikin tarihinsa. Haka Ibn Sa'ad shi ma ya rawaice shi a cikin Tabaqat Ibn Sa'ad. To shi hadisin ya tabbata, ya inganta. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya faɗi hakan ne yana ƙasan Khaibar a shekara na 7 na hijira, kafin dawowan ko kuma in ce ɓullowan malaman Yaman. Ina nufin Abu Musa al-Ash'ari da sauransu. Sai daga nan bayan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin zuwansu, sai su kuma suka zo da jirgin ruwa, da suka kusanci ƙasar Khaibar. Daga nan sun fara waƙe-waƙensu. Daga cikin waƙe-waƙen da suke yi suna masu cewa, "Gadan nalqal ahibba Muhammadan wa hizba. Gadan nalqal ahibba Muhammadan wa hizba," ko kuma wa sahba, duk ɗaya ne. Wannan duk Ahmad ibn Hanbal ya nakalce shi, Ibn Sa'ad ya nakalce shi, haka kuma al-Imam Zahabi a cikin Siyar ya nakalce shi, kuma Ibn Sa'ad ɗin ya nakalce shi ne bi sanadin rijaluhu thiqat, da sanadi da mazajensa sun ingantu gaba ɗayansu. To haka ya tabbata a cikin hadisai da dama. To wannan daga cikin riwayoyi da Ibn Sa'ad ya nakalce shi, Iyad al-Ash'ari ɗaya ne daga cikin sahabbai da suka zo tare da Abu Musa al-Ash'ari, yake cewa, lamma nazalat, lokacin da aka saukar "Fasawfa yati Allahu bi qaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu azillatin 'alal mu'minina a'izzatin 'alal kafirina yujahiduna fi sabilillahi wa la yakhafuna lawmata la'im." A lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya nuna Abu Musa al-Ash'ari, yake ce masa, "Hum qaumuka ya Aba Musa, su ne mutanenka ya Abu Musa al-Ash'ari." Shi yasa malaman musulunci gaba ɗaya ba su yi inkari ba a kasancewar Abu Musa al-Ash'ari, Abu al-Hasan al-Ash'ari yana ɗaya daga cikin jikokin Abu Musa al-Ash'ari ta hanyoyi guda biyu. Ta hanya ta farko ya zamanto jikansa ne na jini. Hanya ta biyu ya zamanto kuma ya gaje shi a gurin tabbatar da aƙida, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya kwatanta mana su da siffofinsu a cikin wannan ayan. Na farko dai, ayan nan ta nuna mana aƙida ta Abil Hasan al-Ash'ari daga farkonta zuwa ƙarshenta. Da ya ce, "Ya ayyuhal ladhina amanu," kaga an samu masu imani. Dama manufa a cikin halittu masu imani su ne manufa. Dukkan halittu da ba su da imani a matsayin dabbobi suke. Matsayin dabbobi suke. Domin rayuwarsu da rashin rayuwarsu duk ɗaya ne. A gani to, in har in baka da imani, baka da tauhidi, baka da addini, to haƙiƙa gaskiya babu bambanci tsakaninka da dabbobi. To shi yasa kaga an ajiye imani. Sai kuma an bambanta tsakanin imani da kafirci, aka ce, "Man yartadda minkum an dinihi." Duk wanda ya bar addininsa, ya yi ridda, ya fito daga addininsa. Ka gani a nan za mu fahimci cewa kafirci da ridda duk ɗaya ne. Kafirci da ridda duk ɗaya ne, a matsayi ɗaya suke. Wa man yartadda minkum an dinihi, wa man yartadda minkum an dinihi fa huwa kafirun.
Duk wanda ya fito daga addini dama shi kafiri ne, Allah ba zai karɓi ayyukansa gaba ɗaya ba. To, da ya faɗi hakan, sai malamai suka ga tafiyar Abu Musa al-Ash'ari, Abu al-Hasan al-Ash'ari, da kuma irin dagewar da ya yi gurin yakan Mu'tazilawa da sauran mutane da suke wasa da addini, ka gani, sai suka fahimci cewa fa sirrin kakansa Abu Musa al-Ash'ari ne yasa yake wa'annan ayyukan. Shi yasa in ka duba cikin siyar, Abubakar Ismaili yake cewa a'ada Allahu hadha ad-dina, Allah ya mayar mana addinin mu, ba'da ma dhahaba aktharuhu, bayan yawancin addinin sun tafi, ya mayar mana addinin nan da mutane guda biyu. Na farko Ahmad ibn Hanbal, na biyu Abil Hasan al-Ash'ari. Ahmad ibn Hanbal ɓangaren hadisi, Abu al-Hasan al-Ash'ari ɓangaren akida. A gani, da su Allah ya mayar mana addinin mu. Shi yasa al-Imam al-Marruzi daga al-Mahamili shi ma ya rawaici akan Abu Musa al-Ash'ari, Abu al-Hasan al-Ash'ari cewa لو أتى الله بتراب الأرض ذنوبا رجوت أن يغفر الله له لدفعه عن دينه. Ko da Abu al-Hasan al-Ash'ari ya zo da zunubai fiye da ƙasa gaban Allah, Allah maɗaukakin sarki zai gafarta masa zunubansa sabida jihadin da ya yi wa addinin musulunci. Ga Ibn al-Arabi al-Maliki, al-Qadi Abubakar Ibn al-Arabi al-Maliki shi ma ya ce, rafa'at al-mu'tazilatu ru'usahum, mu'tazilawa da suka ɗaga kai don su ɓata addinin musulunci, sai Allah hatta azhara Allahu al-ash'ariyya, Allah maɗaukakin sarki ya bayyanar mana Abu Hassan al-Ash'ari, jikan Abu Musa al-Ash'ari, ɗaya daga cikin malaman sunna, manya-manyan malaman sunna, ya mayar mana addinin mu yadda yake. Har ma yake gaya mana cewa ahwali an afhama kalam al-Ash'ari, ni rayuwa na gaba ɗaya ina fa buƙatan in maida su gurin in fahimci waye Abu al-Hasan al-Ash'ari. Ga al-Imam as-Suhaili shi ma ya nakalci daga Abul Hasan as-Sadusi cewa yace qama al-Ash'ari 20 sanatan yusalli as-subha bi wudu'il 'asha bi wudu'il 'isha bi wudu'il 'isha'i. Daga cikin karamomin Abul Hasan al-Ash'ari, malamin aqidar mu, alwalan sallan isha yana sallan asbahi, ya kasance yana yin hakan har zuwa shekaru 20. A gani, to wannan su ne mutanen da Allah maɗaukakin sarki ya arzuta mu da su, ya zamanto muna ƙarƙashin aƙidar su, matafiyarsu ta aƙida. Shi yasa Abu al-Imam al-Baihaqi, malamin hadisi mai Shu'ab, yake cewa da ya karanci hadisin nan da yake cewa yaqdumu hadisin nan da yake cewa hum qaumu hadha, lokacin da su Abu Musa al-Ash'ari suka zo ƙasan Khaibar a shekara na 7 na hijira, ma'aiki yana Khaibar, sai aka saukar da ayan nan da take cewa fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya nuna Abu Musa al-Ash'ari yake ce masa hum qaumu hadha. Sai shi al-Imam al-Baihaqi da ya karanci hadisin sai yake cewa fi zalika, cikin wannan faɗin ma'aiki cewa mutanenka ake nufi da cewa bi qaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu, a cikin wannan za mu samu min al-fadilati jalila, na falala mai girma, da kuma wal maziyyati sharifa, na daraja mai girma, aha, na daraja mai girma li Abil Hasan al-Ash'ari, ga Abul Hasan al-Ash'ari limamin aqidan mu. Sai ya ce fa innahu min qaumi Abi Musa wa auladihi alladhina utul ilma wal fahma, domin shi ɗaya ne daga cikin jikoki na tara na Abul Hasan Abu Musa al-Ash'ari, yana ɗaya daga cikin kuma mutanen Abu Musa al-Ash'ari waɗanda Allah ya arzuta su da fahami da kuma ilimi. Sai ya ambaci isnadin hadisin daga Shu'ba Ibn al-Hajjaj daga Simak ibn Harb daga Iyad al-Ash'ari ya karanta mana hadisin, kuma ya sake karanta mana hadisin Imran. Hadisin Imran ɗin da Ibn Taymiyyah yake ƙoƙarin yaƙansa, yake ƙoƙarin kawar da shi daga cikin ingantattun hadisai a cikin littafin sa Sharh Hadis Imran. To shi al-Imam al-Baihaqi da ya karanci hadisin yake cewa fi su'alihim, a cikin tambayar da su Abu Musa al-Ash'ari suka yi wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam cewa ji'na linatafaqqaha fi ad-din wa linas'alaka an awwali hadha al-amri kan wa kaifa kana. Ma'aiki ba su amsan cewa kana Allah wa lam yakun shay'un ghayruhu wa kana arshuhu 'ala al-ma'i wa kataba fi adh-dhikri kulla shay'in thumma khalaqa as-samawati wal ard. Sai ya ce a cikin wannan hadisin, shi waye yake faɗa hakan? Al-Imam al-Baihaqi ya ce a cikin wannan hadisin dalilun, akwai dalili ala anna al-kalama fi usul ad-din, fi ilmi al-usul wa huduth al-alam. A cikin wannan hadisin akwai dalilin da zai tabbatar mana cewa yaki akan aqida da kuma usuluddini da kuma yakan hawadis la awwala laha din mirasun li auladihim an ajdadihim, gado ne ga ‘ya'yansu tun daga kakanninsu. Ma'ana yakan aƙida ta hawadis gadon Abul Hasan al-Ash'ari ne daga waye? Daga Abu Musa al-Ash'ari as-sahabi Abdullah ibn Qais as-sahabi. Sai kuma ya karanto hadisin Hauqala na Abi Musa al-Ash'ari, wanda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake ce masa ku sassautawa kanku, fa innakum la tad'una asamma wala a'ma walakin tad'una sami'an basira. Sai yake ce masa ala ukhbirukum bi kanzin min kunuzil janna? Sai ya ce qalu bala ya rasulullah. Sai ma'aiki yake ce masa qulu la hawla wala quwwata illa billah. Shi al-Imam al-Baihaqi da ya karanci wannan hadisin sai yake ce mana fi hadisil hauqala, a cikin hadisin hauqala na la haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim ɗin nan da illa billahi ɗin nan da Abu Musa al-Ash'ari ya nakalce shi daga ma'aikin sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin ya ce ahlul ilmi, malaman ilmi suka ce alkanzu, ala ukhbirukum bi kanzin min kunuzil janna, ana nufin alkanzu a nan ma yabqa ba'da sahibihi. Shi al-Imam al-Baihaqi ya ce abin da zai rage ga ma'abautansa bayan ga ma'abautansu bayan su. Sai ya ce fa fuhima min hadha al-hadisi, an fahimci a cikin wannan hadisin al-isharatu ila ma kharaja min dhurriyyati Abi Musa, ishara ne na abin da zai fito daga cikin jikokin Abu Musa al-Ash'ari as-sahabi. Shi waye wanda zai fito? Shine wa huwa al-Imam Abu al-Hasan al-Ash'ari. To shi kuma al-Imam Abu al-Hasan al-Ash'ari me aikin sa? Yace yadhubbu al-firaq ad-dalla 'an al-qadh fi al-kalima, zai yi ta yaki akan tabbatar da akida ta ahlus sunna wal jama'a, zai kawar da akida ta hawadis la awwala laha. Ka gani? To wannan kaɗan ne daga cikin dalilai da yasa malaman sunna suka dogara da aƙidan Abul Hasan al-Ash'ari, kasancewarsa aƙida ce wanda ba a samu rauni ko kuma kaucewa daga hanya a cikinsa ba. Har ila yau malaman sunna gaba ɗaya, in ce kai ma gaba ɗaya ma za ka ce, domin manya duk malamai da aka san su an kira su ko kuma sun amsa sunan malamai a cikin musulunci tun daga ƙarni na farko har zuwa ƙarni na uku zuwa wannan lokacin, yawancinsu 90 ko in ce 95% gaba ɗayansu Asha'irawa ne ko kuma Maturidiyawa ne. Ka gani? To waye ya rage? Babu wanda ya rage sai in hawadis su suka rage. Sai kuma za mu ɗauki bayanai da suke cikin ayan nan da take cewa ya ayyuhal ladhina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa yati Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu adhillatin 'alal mu'minina a'izzatin 'alal kafirina yujahiduna fi sabilillahi Wala yakhafuna lawmata la'im dhalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu wasi'un alim. To ayan nan tana da fakrori guda kusan 20 da wani abu, kowace tana bayyana mana matsayin aqidan Abil Hasan al-Ash'ari, matafiyar aqidan Abil Hasan al-Ash'ari. Lata'if ɗin da suke cikin wannan ayoyin suna da yawan gaske, ƙwarai da gaske. Na farko, ya ayyuhal ladina amanu, ka gani an samu imani. Man yartadda minkum an dinihi, ka gani an samu kafirci. Ka gani dama Abul Hasan al-Ash'ari yana yaƙi ne akan tabbatar da imani, kawar da kafirci, ko ridda ne ko kafirci ne ko makamancin su ne. Wannan shine dama abin da yasa ya tashi ya tsaya tsayin daka don ya tabbatar da shi. To kenan shi yasa komin kankancin imani da ya gano a tattare da kai, shi ba zai fitar da kai daga musulunci ba. In har kana da'awar musulunci, kana sallah, Abul Hasan al-Ash'ari ya ce la nukaffiru ahlal qiblati bi dhanbin, duk girman zunubi mu ba za mu kafarta musulmi mu fitar da shi daga cikin musulunci ba. Ka gani, to wannan ya nuna cewa sun fahimci bambanci tsakanin imani da kafirci. Sun fahimci bambanci tsakanin imani da kafirci, domin a maimakon su fitar da musulmi a cikin musulunci, gara su bar shi a yadda yake don ya je ya samu sakamakonsa a gurin Allah Maɗaukakin sarki. Fakra ta biyu, ko kuma in ce latifa ta biyu a cikin aya, ya ce fasaufa ya'tillah. Ka gani a nan abin da aka nuna mana shine kasbi aka nuna mana. Aga akwai bambanci tsakanin kasbi da kadari. In an ce kadari, Allah ne madaukakin sarki shi zai kaddara abu a sabiqul ilm. In an ce kasbi, to wannan abin da aka kaddara, to shi bawa shi ma yana da hannun aiwatar da abin da aka kaddara masa. An gani, misali mutum ne yana saman bene, yana saman bene. To a saman benin nan, in kuma wani abin nan, wani ba wani tsoro ba, in kuma wani abin nan, wani guri ne na rashin sani da ya zo ya taka ya faɗar da shi zuwa ƙasa, ka gani za a ce wannan ƙaddara ne. To amma shi mutumin inda gangan ne ya faɗar da kansa, ka gani wannan kasbi ne. Ka gani sai aka bambanta tsakanin kasbi da ƙaddari. To ƙaddarin shine fasawfa ya'ti Allah, Allah zai kawo su. To a lokacin da Allah ya ce Allah zai kawo su, zai kawo su wa bi qaumin, zai kawo su wa'insu mutane. Ka gani, to su Abu Musa al-Ash'ari a cikin Sahih Bukhari, a lokacin da Allah ya saukar da wannan aya, Allah ya ce zan kawo su. Ka gani a kaddaransa ne kenan. Ya kaddara cewa zai kawo su. Daga nan shi Abu Musa al-Ash'ari shi ma ya tashi ya ce wa mutanensa, balagana makhrajun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Ya iso mana fitowar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ma'ana labarin fitowar ma'aiki ya iso mana. Wa nahnu bil Yaman, mu kuma muna Yaman. Sai fa kharajna ilaihim muhajirin. Ka gani Allah ya ce zan kawo su, su kuma suka ce mu kuma za mu fito. Ka gani, to ashe su abin da suka yi kasbi ne, abin da Allah ya yi kaddara ne. To shine aqidar mu ta Abil Hasan al-Ash'ari, ya bambanta tsakanin kaddara da kuma kasbi. Ba bambancin da ya shigo tsakaninsa da wani dan Mu'tazila kenan. A shi Abul Hasan al-Ash'ari yake cewa, shi dan Mu'tazila din yake cewa Abul Hasan al-Ash'ari, Allah shi kuma zai kaddara mu in yi zunubi kuma ya kama ni akan zunubi, wannan kana ganin adalci ne? Sai yake ce masa, eh, tunda shi Allah madaukakin sarki shine ya halarce ka, ai baka da ikon kanka. Ka gani, baka da ikon kanka, sai kai abin da ya gaya maka, ka je ka aiwatar da abin da ya hana ka. Ka gani ya ce maka kar kai wannan, ya ce maka kai wannan. Ka gani tunda ya hana ka, kai kanka baka da ikon kanka. Yinka aka yi dan a lokacin da za a yi ka ba a shawarce ka ba. Kaga kanka kuma za a ɗauke ka kuma baka so. Misali in za ka mutu baka so. Ka gani kuma ba kai ka kawo kanka ba. To me yasa za ka ƙi yin abin da aka gaya maka kai?
Ka je ka aiwatar da abin da aka hana ka yi. Ka gani, daga nan za ka fahimci cewa to ashe abin da aka hana ka ka je ka yi shi ɗin nan fa kasbi ne. In kuma wannan abin ka je ka yi shi ne a rashin sani, to wannan kuma ƙadari ne. To Allah ba zai kama ka a ƙadari ba, zai kama ka a kasbi. Wannan shine na biyu kenan. Fa sawfa yati Allahu bi qaumin, sai kuma ya ce yuhibbuhum wa yuhibbuna. Ka gani, da ya ce yuhibbuhum, Allah yana son su, kuma ya ce wa yuhibbuna, su ma suna son Allah. Ka gani, lafazin sun zo daidai, lafazin sun zo daidai. Na Allah ma mahabban ne, hubbun ne, nasu ma hubbun ne. To in an jingina su zuwa mahallin su, ka gani dole a samu bambanci. Misali istawa na Allah da kuma istawa na mutum daban ne. Misali tafiya na Allah da ya ce wa ja'a rabbuka da kuma tafiya na mutum idza ja'a nasrullahi ko kuma wani abu daban ne. Misali a ce kuma duk dai ayoyi da na Alkur'ani da suke nuna wa'yansu siffofi da suke buƙatan ta'awili na Allah da na bayansa daban. Shi yasa ana bambanta tsakanin ayoyin da kuma manufofin. Shi yasa aka ce yuhibbuhum, Allah yana son su, wa yuhibbunahu, su ma suna son Allah. To zai yiwu in ce son su irin son Allah? Ba zai yiwu ba. Son Allah irin son su? Ba zai yiwu ba. To lafazin akwai bambanci tsakanin su? Babu bambanci. To ka gani, kaɗaituwan ko kuma in ce daidaituwan lafazi ba za su kawo daidaituwan ma'ana ba. Daidaituwan lafazi gurin isar da saƙo ba za su kawo daidaituwan ma'anan ba. Sabida me? Sabida bambancin abubuwa guda biyu ɗin. Domin wani abun ma'aiki zai faɗe shi, kai ba za ka iya faɗansa ba. Wani abun Allah zai faɗe shi, kai baka isa ka faɗa ba. Allah ya ce walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin. Kai za ka iya faɗa wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam irin wannan maganar ne? Ba zai yi ka faɗa ba. To wannan shine bambanci, yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Yace kuma adillatin 'alal mu'minina a'izzatin 'alal kafirin. Ka gani, wannan kuma shi ma bambanci ne da ya bambanta tsakaninsa da khawarijawa. Su khawarijawa yakan musulmai suke yi, su kuma yakan musulmai ba akidar su ba ne. Kamar yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana kan khawarijawa, yaqtuluna ahlal islam wa yad'una ahlal islam. Amma su wayannan fa daban suke. Su azillatin 'alal mu'minin, sun saukar da kansu ga mu'minai, amma a'izzatin 'alal kafirin, sun tsayar da kansu ga kafirai. Kuma ya ce yujahiduna fi sabilillahi, su jihadin su suna yi ne fi sabilillahi, wayancin jihadin su ta siyasa ne. Kuma wala yakhafuna lawmata la'im. An fito daga ɓangaren shi'anci kenan. Ka gani, an shigo daga cikin ahlus sunna. Su dama taqiyya ita ce addinin su. In shi'a taqiyya ita ce addinin su. Ba za su taɓa faɗa maka gaskiyan abin da suke ciki. Ka gani, mu to ba mu san da hakan ba. Zahirin za mu faɗa. Zalika fadlullah. Ka gani, to a nan an bambanta mana tsakanin falala da kuma adali. Akwai adali, akwai falala. Allah cikin falalansa zai iya sa wanda yake so, komin girman zunubinsa in ba shirka ba, zai iya sa shi aljanna. Kuma komin girman aikin alkhairi da kai, Allah zai iya azabtar da kai. Shi yasa aka ce yana adalcinsa ne ya azabtar da jariri. Wallahu wasi'un alim. Kaga cikin sunaye guda biyu ɗin nan an samo ilimin Allah, an samo kuma idraki, ko kuma in ce ihatan Allah. An samo ihatan Allah, an samo idrakin Allah. Ka gani kenan, ilimin Allah da ilimin sauran mutane daban ne. Wannan shine aqidan Abil Hasan al-Ash'ari. Insha Allah kuma gobe za mu ci gaba da abubuwan da suka shafi matsaloli da ayan nan ta tara mana su, kuma ta bayyana mana aqidan Abil Hasan al-Ash'ari ɗaya bayan ɗaya, da lata'if kusan guda 10 ko kuma in ce 20 da sha ka bayyana gaba ɗayansu a cikin littafin Safa'inu Ahli Yaman. Wannan niqat ɗin ma inda na ɗauko su shine a cikin littafi ne na ɗauko su dan ya yi muku sauƙin fahimtar abin da muka rubuta a cikin Safa'inu Ahli Yaman. Insha Allah daga shi dai za mu ci gaba da bayanan. Tun daga farkonsa za mu ɗauki nukutoci masu abin nan Nukutoci muhimmai da suke ciki don mu bayyana muku su, ku fahimci girman aƙidar da kuke kai, girman kuma malaman aƙidar da kuke kai. Allah ya samu dace. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa
Amin ya rabbi. Allah ya ƙara lafiya.
Masha Allah.